Bismillah. Na'am, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, yau muna tara ga watan Muharram shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 18 ga watan 8 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na biyu a cikin littafin shine Kitabus Salati, sannan muna cikin sunanul wato salati alfi'iliya. Malam yana jero mana sunnonin sallah wanda ake yin sa a aikace. Bayan ya gama jero mana sunnonin sallah wanda a faɗin sa ake yi, alƙauliya, to yanzu kuma alfi'iliya muke yi. Za mu tashi ina jin sunna ta 15 ko shine wada'ul yadaini ko alal fakhidaini mabsudatan madmumatal asabi'i. Yayin da mutum ya zauna a sallah, an gane, dagowa kai daga sujjada, kafin ka koma sujjada a ina za ka ɗora hannayenka? An gane, ba a ƙasa ake ɗora su ba. An ɗago daga sujjada ce za a ɗora su haka, ana ɗora su ne alal mai alal fakhidaini, akan cinyoyi guda biyu. Haka ne ko? Haka ne wanda za mu tashi? To ana ɗora su ne akan cinyoyi guda biyu haka. Malam ya ce mabasuɗatan, kuma buɗe su za ka yi, kalle da na buɗe su ɗin nan. Sannan madmumatal asabi'i, ‘yan yatsun kuma su zamo su ma a haɗe. Kalli dai, kar ka yi haka kenan. An gane, sai ka ɗora su akan cinyarka. Ƙaddara hakan da na shi ne cinyata, to akan cinya haka, a haka ake ɗora waɗannan hannaye yayin da ka rago daga sujjada ka zauna. Ina fata an gane. Shine yake cewa kama rawa az-Zubairu qala, ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance idza qa'ada fi salati, idan ya zauna a sallah, ja'ala qadamahu al-yusra ta tafkhidhihi al-yumna, yana sanya ainihin wato diga-digansa na hagu ƙarƙashin cinyarsa ta dama, wa saqihi da ƙaurinsa, wa farasha qadamahu al-yumna, yana shimfida diga-diginsa na dama, wa wada'a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, yana ɗora hannunsa, an gane, na dama akan cinyarsa ta dama, wa wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, yana ɗora shi ma hannunsa na dama akan cinyarsa ta dama, wa ashara bi usbihi as-sababa. Wannan dan yatsa da shi yake nuni shine bi usbihi as-sababa, da wannan dan yatsa nasa wanda ake ce mata maza ganniya ko manuniya. An gane, idan kake nuna mutum kai ka kiyaye ni, ka kiyaye ni in kuna fada, yasa ake ce mata sababa, ko a ce mata as-sabaha, ita aka fi so, wato da ita ake tasbihi. Tunda hakan nan da kake yi tasbihi kake yi, ambatan Allah kake, am zikiri ake yi. Dan Allah ana ganewa. Dan haka haka ga su a dunkule, sannan kuma kakkawara, shine ya ce mabasudatan, wato karkai haka kenan. An gane, mabasudatan a buɗe, sannan madmumatal asabi'i, yan yatsun su kansu yan yatsun a ainihin wato a mammanne, a harhaɗe, a harhaɗe haka haka, sai ka ɗora su akan cinyarka. Wannan sunna ne in kai haka. Da za ka ƙi ba za a ce sallarka ba za a ce sallarka ta ruguje ba, sai dai ba kai sunna ba, za ka samu lada ba. Na 16, sunna ta 16, at-tahliqu. Nam.
Wajen nuni haka ne ya daidai?
Ba za a yi wannan maganar, ka kwantar da hankalinka, za a zo a yi shi. In ya fata an gane, ai a jere yake bin sa. At-tahliqu bi ibhamil yumna, sai kuma ayi zoban niya, ayi tahliqi kenan, kamar halaka, kamar yanzu da'ira halaka, kalmar tahliqu ayi halaka, ko ka ce zobe, ina fata an gane, da me, da babban dan yatsansa, an gane, wal wusuda da wusuda fitta shahudaini, a tahiyoyi guda biyu sunna ne, sai dai har abi yake kai haka kenan. Haka shine tahliki. Waɗannan 'yan yatsun guda biyu kamar nesa haka, wannan kuma ba shine alwusuda ba gata, wannan shine ibahama, to sai kai tahliki, haka shine tahliki. Gashi kaga kayi mai kaya halaka, an gane, ko kayi kamar zobe, an gane, shine at-tahliki. Wannan din kuma shi kuma sai ka ishara da shi haka. To annabi na yin haka fitta shahudaini din a tahiyoyin nan guda biyu.
Nau'i biyu ne. Wani jikon kuma annabi yana yin haka, ya manne guda ukun nan, an gane, ibahama ɗin nan ita ma ya manne ta haka kenan. Ina fata an gane, sai ya ishara da kuma sabbaba haka kenan. Saboda haka shi ɗan yatsan nan a tahiya, ina fata an gane, nau'i biyu ake yi, nau'i biyu ake yi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ko ka manne su gaba ɗaya, su ne guda ukun nan, ibahama ka ɗora ta kan wasu da ka yi haka, wannan kuma ka miƙar da shi. Ina fata an gane da kyau ko? Ko kuma a'a, ka yi tahaliki, shine yanzu shine mafiya wanda ba mu sani ba, shine waɗannan guda biyun ka manne su, sannan alwasu ɗaga ta, wannan ita ce ta tsakiya, ga ibahama sai kai tahaliki da ita haka. Annabi yana yi duk wannan a hayanan ake so ka ringa yi. Wani jikon sai kai haka a tahiyyar taka, wani jikon sai kai haka din a tahiyyar taka. Dan Allah ana ganewa yin tahaliki, an gane, a tahiya gashi nan shine bi ibhamil yumna wal wusda fit tashahhudaini sunna ne. Yace sannan kuma a sunna ta 17 al ishara, nuni, kaga abin daki daki yake nuna maka nuni bis sabahatil yumna, da sabbaha. Wannan ina ce muku ana ce mata sabbaba. In ka ce sabbaba ai daga zagi ne, sabba zagi kenan, wai wacce ake zagi da ita. Duk dan duk wanda ya nuna ka da ita ya zage ka, kai ka kiyaye ni, kaga zagi ne. Dan Allah ana gane, ana ce mata as-sabbaha saboda tasbihi da ake da ita, wannan ibadar da ake da ita, an gane, shine al isbi'u allati talil ibahama, dan yatsan da yake bin bamban dan yatsa, wannan dan yatsa shi ake ce mar, shi yake bin me, shi yake bin al-ibahama, ita ake kira da as-sabbaha, ko ka ce as-sabbaba, kaga sunan ta bi kenan. Wa tusamma, malam ya ce ana kiranta da sabbaba li'annahum kanu yushiruna biha ila sabbi, kaji ba da ita suke nuni in za su yi zagi, kai ka kiyaye ni kai, sai sake ce mata sabbaba, amma a ce mata sabbaha din yafi. To sai kai nuni da ita, gashi na yi hakan, ko idan ne ta halike din, ita kuma sai kai nuni da ita haka, kai ishara da ita. Ina fatan an gane. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Yin hakan kai nuni da ita din, an gane, ko kai hakan ita kuma kai ishara haka da ita din sunna ne. Ina fata an gane. To karkadawa, ana karkadawa ko kawai miƙarwa ake? Ina fata an gane. Ko karkadawar ruwaya ta tabbata shi ma Albani dai ya kawo. Akwai wanda suka ce sai ruwaya ce da ta zo guda biyu, ɗaya ce sai ya nuni da ita, to ɗaya kuma ya ta ce ni kuma na gan shi yana karkadawa. Saboda haka wasu sai suke ɗauka kawai ya yi nunin kawai. Saboda haka nuni za ga sun yi kawai, saboda kamar yanzu inda aka faɗa a nan wajen ya ce waye shiru biha, sai ya nuni da ita. To akwai kuma Wa'il bin Hujirin ya ce ni kuma ra'aituhu yuharrikuha, ni kuma na gan shi yana murmutsa ta, yana karkaɗa ta haka, har ma ya ce shadidan, karkaɗawar mai tsanani mai yawa haka haka haka. Saboda haka in ka ga mutum ya mai da tunan hakan yayi, akwai ruwa da ya ɗauka ne, bai motsa ba kenan. In ga yana marmotsawa ɗin, to akwai ruwa da ta tabbata. An gane, Albani ya kawo ta a cikin sifatu salatin nabi, Allah madaukin sarki ya saka mada alkhairi. To sai ka ringa karkadawa din, ka ringa karkadawa din haka. Akwai wanda suke yin haka, shine magana da malam yake nufi ko haka za a yi, an gane, ko a yi haka. Ina fata an gane, an gane, a ringa haka, a ringa haka. To in an ɗau nan haddu, nan shine haddu, haddu ko an gane, nan shine me faɗin hannu ko, yanzu nan zai zama faɗin hannu ko, nan zai zama haddu ko, an gane. To Albani ruwa da ya kawo dai cewa i annabi yana ɗora haddu, an gane, shine ka ce kamar tsini, tsinin hannunsa yana ɗora shi akan cinya haka, nan ɗinsa gaba ɗaya da nan yana manne shi da jikinsa haka, sai ya ɗora akan cinyarsa haka. Ina fata an gane. To in ka ɗau nan haddu, to kaga haka za ka yi. Wasu suna ɗaukan nan shine haddu, to shine he sai haka, an gane, he su ɗora, ko wanda suka fassara a haka. Ina fata an gane. To amma na ga Albanin da ya koyar da sallar ma shi a karan kansa wanda ya sifata salatin nabiyin ya koyar da ita a aikace kuma. Ina fata an gane, an yi bidiyon abun duk mun gani. Dan Allah ana ganewa gaskiya da ya zo shi ma haka yi, haka haka yi. Ina fata an gane, haka za ka yi. Ko kalla, kada kai haka. In ka zo kuma tahiya ka ɗora hannayenka, mutum ya ɗora hannayensa a haka. Ina fata an gane, haka ake yi. Wannan ɗin in kai haka da shi ba laifi ba ne, amma wannan haka nan ɗin Shine fa ainihin tsinin hannu nan, faɗin hannu, tsinin hannu zaka sa haka akan cinyar taka nan ɗinka, ka matso da shi ya manne haka nan ɗinka ma. Ina fata an gane. Sai ka ɗora akan haka, to sai ka ringa yin haka ɗin, ko kuma ka bar shi a haka ɗin in ka ɗau waccan ruwayar. Dan Allah ana ganewa. Amma wannan ruwayar ta karkadawa ta fi inganci, domin ainihin ziyada ce akan waccan. Wannan ya ce na ga ya nuni da hannunsa, wancan sai ya ce na ga ya nuni da hannunsa yana karkada shi. Dan Allah ana ganewa. Da ya ringa karkadawa din. Allahu alamu, Allah ya datar da mu. Duk waɗannan uba idan ka yi sunna ne, idan da za ka ƙi kawai sai ka haka da hannunka kawai, man motsa amma ka daina, kawai sai ka dora hannayenka yadda ka ga dama. Misali, ba za ce sallar ka ba ta yi ba. An kiyaye da kyau ko? Sai dai ba ka da ladan wannan sunnar. Wanda ya fi ka morewa, ya fi ka lada, ya fi ka ainihin falala mai yawan gaske. Ana ganewa da kyau? Domin kuna ganewa, yana daga cikin sunnoni. An kiyaye da kyau ko? Sunna ta 18 ita ce ta ƙarshe, al'iltifatu, waiwayawa, fitta salimataini, a sallamomi guda biyu. Daman sallama biyu aka fi so a yi, tunda sallama kala uku ce, haya uku ce. Akwai ainihin kala mai biyu, akwai kala ɗaya kurin da zaka ce assalamu alaikum, an gane, wa rahmatullah, sai ka ɗan matsar da kanka kaɗan. Akwai kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga shine waiwayen da ake nufi, al-iltifata din. An gane? Ba kawai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. An gane? Kaga kaina ai ba inda na waiwaya shi ko? To in kai hakan ma yayi, ba za a ce sallaka ba ta yi ba. Ai kuna ganewa, sai dai ba kai sunna ba. Me sunna? An ga annabi in yi sallama din yana waiwayar da kansa, har wanda yake nan ɗinsa sai ya ga kuncinsa. Kaga ai kaga na yi haka, kalli, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba fa haka ake ba, don wani sai ya taɓa nan ɗinsa, sai ya assalamu alaikum wa rahmatullah, wa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah? Ai sai sun faɗa, sai sun ce hatta ka faɗarsa sai ta waiwaya, cewa suka yi kuncinsa nan, hasken kundukukinsa ana gani in yi haka, wato wanda yake nan zai iya gani. Dan Allah ana ganewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah ana ganewa. Wannan iltifata din fitta salimataini din sunna ne. Ina fata ana ganewa da kyau. Malam yake cewa, an gane, hadisi ne na rawa Ibnu Mas'udin, Ibnu Mas'udin ne ya rawaito, ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama, kana yusallimu an yaminihi, yana yin sallama a damansa, wa an shimalihi, yana yin sallama a hagunsa, hatta yura, kaji ba, har sai an ga bayadu haddihi, hasken kundukukinsa, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Nau'i na ɗaya kenan. Nau'i na biyu, wani jikon yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a dama, a nan kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, ba tare da ya ce wa barakatuhu ba. Ina fata an gane. Akwai kuma nau'in da yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, nan kuma sai ce assalamu alaikum ba tare da ya ƙara wa rahmatullahi ba. Nau'i uku kenan ko? Duk ya halatta. Nau'i na huɗu shine assalamu alaikum wa rahmatullah, sai dan matsar da kansa kaɗan, ba a cewa har sai an ga hasken kundukukinsa a nan ɓangaren, ɗan kaɗan yake matsar da kansa ɓangaren dama. Kaga nau'i nawa kenan? Nau'i huɗu. Wannan kuma sallama ɗaya ce rak, ita ce wacce Malikawa suke yi. Dan za ga yanzu aka sare wannan sai ga sallama ɗaya suke yi limamanmu, haka ne ko? Ita ma ta tabbata ta inganta, sallama ɗaya a sallah. An gane? Nau'i nawa kenan? Nau'i huɗu kenan, hai a huɗu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, nau'i ɗaya kenan, haka ne ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah, nau'i biyu kenan ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, kaga nau'i uku kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, a dan matsar da kai kaɗan, nau'i nawa kenan? Huɗu. A hayana a hayana haka ake so ka ringa yi. An gane? Ba ka ɗau ɗaya ba. An gane? In za ka ɗau ɗaya kawai, to sai ka ɗau mai sallama biyan, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Wannan tafi yawa ne kamar yadda malamai suka faɗa. Ita ce mafi yawan sallamar da annabi yake yi. Ina fata an gane. Amma duk waɗancan da na gaya ma annabi ya yi su, illa a hayana a hayana ne, kai ma sai ka ringa yi. An gane? Don ka tabbatar da sunnar annabi. An kiyaye da kyau ko? Allah ka datar da mu. Malam ya gama ma da sunnoni Ƙauliya wanda ake yin sa a maganance, da sunnoni fi'iliya wanda ake yin sa a aikace. Bari mu ƙara ko mu tsaya nan? Mu ƙara ko? Ad-dabit as-sadisu, ƙa'ida ta shida, makaruhati salati, makaruhan sallah. 19 makaruhan, makaruhi 19 ne. Makaruhi 19 ne. Abinda ake nufi da makaruhi, idan ka aikata su ba a so, zai iya yiwa a rubuta ma zunubi, amma sallah dai bata lalace ba. Da Allah ana ganewa. Amma idan ka yi su ba a so, to kai ko kai abin da Allah baya so, abin da annabin Allah baya so. An gane, zai iya yiwa a rubuta ma zunubi kamar yadda malamai suka faɗa. An gane, zai iya kuma a yi ma faɗa kawai. Shine shi bai kai ainihin wato mai haramun ba. Haramun za a rubuta ma zunubi ne na lallai. Suka ce makaruhi ko a ce me yasa kai? Yanzu zaka so Ubangiji ya ce da kai me yasa kai kaza? Zaka so soyayya ka tsakaninka da annabi, annabi ya ce wai me yasa ba kai kaza ba ne? Me yasa kai kaza? Ai duk mutumin arziki baya son ai ba faɗa. Dan Allah ana ganewa, shine makaruhi. Tarku sunnatin amdan, barin sunna da gangan. Sunnonin nan da muka kawo yanzu, sunna ɗin nan kauliya ko guda 12, sunna ɗin nan fi'iliya guda 18, wata sunna kabatta, an gane, ba da mantuwa ba, da gangan, wannan makaruhi ne. Dan za a iya cewa me yasa baka yi sunna kaza ba? Annabi ai yana yi, annabi ya ce ayi, me yasa baka yi ba? To kai kana son a ringa cewa bai yasa baka yi ba? Wannan makaruhi ne, a kiyayi wannan. Saboda annabi yana cewa, shine malai ya ce sawa'un kana qawliya aw fi'liya. Saboda me? Li hadisi Malik ibn al-Huwairisi, saboda hadisin Malik dan Huwairisi ya ce ataina ila annabiyyi, mun je wajen annabi, fa qala lana, sai annabi ya ce da mu sallu kama ra'aytumuni usalli, ku ringa sallah kamar da hoga ina yi. Saboda ka waɗancan abubuwa da aka je Roma, sunnonin can kauliya guda 12, sunnonin can fi'iliya guda 18, yanzu da muka karasa su, annabi yana yin su, haka yake yin sallah. To kuma annabi ya ce mu rinka sallah kamar yadda muka ga yana yi. Al-iltifatu bila hajatin, makaruhi na biyu, wayewaye a sallah ba tare da buƙata ba. A wata ruwayar annabi yana cewa duk mutumin da ya waiwaye a sallah, ina fatan an gane, ana dukunkuno sallar gaba ɗaya a mai da ita kamar tsimma a wurgo ma kayakka. To ka ƙwaya kamar narko ne ma. Ina fata an gane, duk da ba ce sallah ta lalace ba. Aka ana sallah kawai mutum ya rinka kalle kalle, ya rinka ya kalli nan haka. Ina fata an gane, ya rinka shine waiwaye, al-iltifatu bila hajatin, inda buƙata. Ka san me yasa aka ce bila hajatin? Inda buƙata. Misali ana tunanin wasu magauta za su kawo maka hari, ka gane, wani zai kawo ma hari, kaga da ban tsoro zaka rinka kana dan kallon wajen ko kana in ka ga ya din faro ka danna a guje ka bar sallar, ai ya halatta. Da Allah ana ganewa, saboda an ga za a yi yaƙi, an gane, an je wajen yaƙi, to annabi yana sa ran magauta za su bullo ta wani ɓangare. Ana sallah hankalin annabi dina kan nan, yana yi yana kallon wajen, yana yi yana kallon wajen, ashe ya halatta wannan. Yasa ga an ce bila hajatin. Na fata an gane, ana sa rai kuna sallah in boko haramun za su bullo ta nan. Na fata an gane, yan daba su ma suna razanarwa, ko ba haka ba ne ko? To ana sallar dai ana yin ta dai, kaga ana kallon wajen, ana wannan, amma haka kawai ana sallah kawai ka ringa kalle kalle, babu kyau, makaruhi ne. Ba a cewa sallah ta lalace, amma an hana. An gane, da barazana kuma na gaya maka akwai ruwaya da ta tabbata annabi ya ce duk wanda yake sallah ya tsaya ina waiwaye, Allah zai ce ina kake kallo, ina ake so a kalla, inda kake sujjada. Kawai kaga Allahu akbar sai kai haka, zai taimaka ma wajen jawo ma khushu'i da khudu'i, an gane, kaskantuwa da kankantuwa a gaban Allah. Kuma zai taimaka ma ka tattaro zuciyarka gaba ɗaya ka bawa Allah. Amma ka raba ta gida 10 ma kana kalle kalle, wataƙila wata mota ce ta shige, shi ne ta shiga ranka. An gane, wani abu ya shige sai ya shiga ranka. To shi yasa ba a son waiwayen da kalle kallon, makaruhi ne a sallah. Malam ya ce makaruhi na uku, iftirashi zira'aihi, shimfiɗa zira'insa kamar shimfiɗawa kare ko zaki ko damusa, su suke shimfiɗa shi a haka in kai sujjada kenan. An gane, haka ake yi. Ai mun faɗa a wancan da aka zo siffata sujjada, shi kansa wannan hannun miƙar da shi ake yi, ka san galalan hannunka a sujjada miƙar da shi ake yi, nan ma miƙar da shi ake yi. Sannan a irin wannan ƙausu ɗin Kaga yadda na dan lankwasa shi ɗin nan, haka ake lankwasawa a sujjada. An gane? Sai dai idan saboda jami'i shine sai ka dan matso da hannun naka haka. An gane? Saboda jami'i, amma in ba dan jami'i ba haka ake yi. To sai kai haka a sujjada kamar yadda yara suke yi. An gane? A kalla za ga har yanzu dattijai ma suna yi wanda ba su je makaranta ba. Kaga babban mutum malam a sallah an zo sujjada ya shimfiɗa hannayensa gashi. Annabi ya ce kada ku, ya hana, ya ce itadilu fi sujudi, ku rinka daidaituwa a cikin sujjada. Wala yabsutu ahadukum, kada ɗayan ku ya rinka shimfiɗa zira'aihi, zira'insa shine kasan galalan hannunsa, nan shi yake cewa zira'i, in bisa dal kalbi, yadda kare yake shimfiɗawa gashi a sujjada kenan, kada ka rinka yi. An gane? To sai mutum yayi, ba za ce ba yi da sallah ba, ya aikata abin da ba a so, sallarsa za ta zama tauyayya. An gane? Mai rangwamen lada. Allah ya tsare mu. Na biyar, makaruhi na biyar, at-tahassuru, riƙe ainihin wato ina kenan za a ce gwiwa. Na huɗu mun tsallake al'abasu, na huɗu kenan. Na huɗu al'abasu, wasa, wasa a sallah. La hadisi Jabir bin Samurata, saboda hadisin Jabir dan Samurata kale ya ce kharaja alaina Rasulullah, annabi ya fito, fa kale ya ce mali arakum rafi'i aidikum, kawai sai ga suna ta daga hannaye haka, wannan ya daga hannu wani haka, ina wani haka. An gane? Kana wani daga hannaye. Yace me yasa na kuna wani daga hannaye? Ba a wasa a sallah. An gane? Ka annaha azanaba khailin shumusin, kamar jelarar dawakai masu tutsu, doki mai tutsu haka zaka yana ta kada jelarsa ai, ko yana ta kada jelarsa, yana buga ta nan, yana buga ta nan. Uskunu fi salati, ku ringa nutsuwa a sallah, ba wasa a sallah. Ana sallah kai ta wani tattaba hancinka, kai ta tattaba idonka, kai ta tattaba gemunka, kana wasa, wannan ai ba nutsuwa. Ina fata an gane. Ana wani haka, ana sallah, ana wani haka, ana tattaba kunne, ba yi kunu za a sallah. An gane? Ko hannunka ka rinka wani tattaba shi kana wani haka, duk ba a yi, nutsuwa ake a sallah. An gane? Kowace gaba ka batta inda aka ce ka batta ka samu nutsuwa. Annabi ya hana wasa a sallah. Na biyar makaruhi ne to idan mutum ya yi din, sai in wasan yayi yawa ne, in yayi yawa ma yana lalata sallah kamar yadda za mu je nan gaba. Amma irin wasa ka taba nan, ka taba nan, an gane, ka matsa hannunka, kai ta wannan baya lalata sallah, sai dai ba a so, makaruhi ne. Na biyar at-tahassuru, riƙe mara, shine at-takhassur. At-takhassur hasira, mutum ya haka, kaga rashin kunya ce. At-takhassur fa kenan, Yahudawa ne suke da aka ce a samu nutsuwa a sallah kada a yi. Yanzu ba Yahudan ya tara sallah haka yake yi, sai ya riƙe, an gane, kugu, riƙe kugu, riƙe mara haka, shine at-takhassur. An gane? Haramun ne idan mutum ya hakan, ba za a ce bai da sallah ba, makaruhi ne, rashin kunya ce. Yamna'u, yana hana min al-khudu'i, kuma an ce fi'lul mutakabbiri, aiki ne na masu girman kai. Allah, ko gaban wani kaje yanzu kai mar haka, malam ba yara ko ka ba gaban wani babban mutum, to a gaban Allah din zaka yi mar haka? A ga nauyi ne na me? Nauyi ne na jin kai, nauyi ne na girman kai. Masu girman kai ne suke yin haka. Ina fata an gane. To Allah kiyaye mu idan mutum ya yi aikata makaruhi. Na shida, malam ya ce at-tasa'ubu, hamma. Lalle an kai hamma a sallah ka rufe bakinka a sallah, kawai ka hangame bakinka, ha, makaruhi ne. Da zarar hamma ta tawo ma a sallah, sharrin shaidan ne, ji annabi. Yi gaggawa ka rufe ta, kuma kar ta yi ƙara, yi muke ta da hannunka. Haka annabi ya ce. Annabi ya ce at-tasa'ubu, hamma, mina shaidanin, daga shaidan ne. Fa iza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku yayi hamma ko ba a sallah ba, falyakazim, ya yimke ta, mastada'a, gwargwadon iko. Me ya yimke? Ya sa hannunsa, kuma ko ƙararta ba a so a ji. Kada ba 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 ba, akwai ma irin wannan, haka an ji ƙararta ta ƙararta ma ba a so ka yimke ta ko ba a sallah ba. Idan ka bari ka yi a shaidan, annabi ya ce a wata ruwayar yana shiga mai fa inna shaidana, a wata ruwaya ga hinan Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah idza tasawaba ahadukum, ko idza tasa'aba ahadukum falyumsik bi yadihi ala fihi. Idan ɗayanku ya yi hamma, yi ƙoƙari ya riƙe bakinsa, ya rufe bakinsa, ya yi muke ta da hannunsa. An gani ko? Dan me? Fa inna shaytana yadkhulu, shaytan yana shiga bakinsa. To in kana sallah yana shiga bakin ka, kenan sai sallar ta fara rikicewa.
Da kana sallar kalami lafiya da tunani tsakaninka da Allah, sai ka fara jin wasuwasi, sai ka fara jin tunane-tunanen barakat tai shedan ya shiga cikin bakinka. Saboda haka a sallah idan kai hamma din ba za ce sallar ka ta ruguje ba, baka yimke ta ba, an gane, sai dai makaruhi ne, kar ka yadda, an gane, idan hamma ta zo ma a sallah ainihin wato ka bari ta fito, ka bari ta yi ba tare da ka rufe bakinka ba. Makaruhi na bakwai, istiqbalu suratin, yin sallah kana mai fuskantar hoto, ko a masallaci ko a ɗakinka ko a gidanka, ka zo sallah kuma ka zamanto alƙiblar inda kake sallah ɗin a ce akwai hoto, shine istiqbalu suratin. Ayyukurahu, an karhanta an yastaqbila fi salatihi suratan mansubatan, a ce a gabanka akwai wata sura wacce aka kafa hoto da aka dasa shi a garu haka, an gane. Li hadisi Anasin, saboda hadisin Anas dan Maliku ya ce kana qiramun li Aisha ta satarat bihi janiba baitaha. Aisha ce tana da wani labule, an gane, da ta suturce wata ƙofar ta da shi, to a jikin labulan akwai hoto, akwai hoto. Yace faqala annabiyyu, sai annabi ya ce amidi anna qiramaki, wannan labulan naki ki cire shi kawai, ki yayyage shi, ki cire shi, ki cire shi. Saboda me? Yace fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'aridu fi salati, saboda fesin din inda yake sallah ne, lokacin da nake sallah ɗin nan na ga hotunan suna bujuro min a cikin sallata. To hotunan za ka ga suna bujuro ma domin za ka iya shagala da kallon abin da yake hoton, ana ganewa. To sai sa duk abin da yake nan alƙibla ɗin nan malam ba a so a sa. Ka kalli alƙiblan masallacin nan babu komai, haka ake so. Ko da kalanda malam ba a so a sa, ko irin su agogon nan, an gane, da irin waɗannan abubuwan yanzu da aka sa duk ba a so a sa a ɓangaren alƙibla. Duk ina daga cikin bid'ul masajidi, bid'o'in masallaci. A zamanin masallatan ina annabi da na zamanin sabon annabi duk babu irin waɗannan abubuwan da an hana a sa irin shi kansa. Ka kalli can ba ga can an sa ba, yayi daidai. Sai ka waiwaya ga agogon can an kalla, kaga yayi daidai. Ka san hikima, kana sallah ɗin nan malam sai ga hankalinka ya tafi kana kallon agogon. Daga kallon agogon da ya ga tana ai mun yi alƙawari da wani, sai ga sallar ka ta fara sauri. Ina fata an gane, kana yi ka daga kai sai ka ga nan da nan ka fara sauri, kaga ta me ta wargaza ma sallah. Wannan kallon agogon zaka iya shagala da kallon wannan agogo. Dan Allah ana ganewa, kalanda sai ka shagala da kallanta, sai sa kaga inda aka sata a nan wajen. Wannan shine sunna. Dan Allah ana ganewa da kyau, duk wani abu da zai ji hankalin mai sallah a sa shi a bangon alƙibla makaruhi ne. Da Allah ana gane, ba za a ce babu sallah ba, amma za ta raba ka, za ta ɗauke ma hankali ne daga wasu mai nutsuwa a cikin sallah, sai sa ya zama makaruhi din. Da Allah ana ganewa. Na takwas daga cikin makaruhan sallah, wa faraqatul asabi'i, ƙwararra sayan yanzu. Kawai kana sallah ya kaji mutum yana haka, gashi nan, kaji ko kaji ko kaji ƙara ko, shine ƙwararra sayan yatsu, makaruhi ne a sallah. An gane, wata shabikuhuma, da kuma ainihin wato haka shigar da ɗan yatsa cikin ɗan yatsa, ka rinka haka kana ainihin tashbiki, shigar da ɗan yatsa cikin ɗan yatsa, kana sallah kawai ka rinka wani haka, kana haka, kana shigar da ɗan yatsa cikin ɗan yatsa, ko ka rinka haka kana shigarwa haka, an gane ko, kana ƙwararra sasa haka, kana shigar da ɗan yatsa, kana yin haka, makruhi ne a sallah. Ba za a ce sallah ta ruguje ba, dan zai zo ya gaya ma abubuwan da suke lalata sallah in kayi a sallah. Waɗannan in kayi ba a so, makaruhi ne, ba a so, Allah baya so, annabin Allah baya so. Da Allah kuna gane karatun da kyau. Annabi yana cewa hadisin Ka'ab bin Ujrata kenan, qala idza tawadda ahadukum, idan ɗayanku yayi alwala, fa sana wudu'ahu, yayi alwala mai kyau, thumma kharaja, sannan ya fita, amidan ila masjidi, yana mai nufar masallaci, to fala yushabbikanna baina asabihi, kada ya tafi yana ainihin shigar da 'yan yatsunsa cikin 'yan yatsu, shine tashbiki. An gane, ya rinka haka, yana haka, yana shigar da 'yan yatsu cikin 'yan yatsu, ba makaruhi ne. Fa innahu fi salatin, kaji fa a tafiya ma za ka yi zuwa masallaci, annabi ya ce kana sallah, ya kuma in ka shiga cikin sallar, in dai ka yi alwala mai kyau ka fita za ka masallaci, to kuma kana sallar ne. Saboda ka duk waɗannan irin wani mummotsa jiki, an gane, da ƙwararrasa 'yan yatsun da shigar da 'yan yatsa cikin 'yan yatsa, duk makaruhi ne malam a cikin ainihin wato sallah. A tafiyar kama zuwa sallah makaruhi ne, ballantana.
Makaruhi na 10, lubusu saubin mu'allamin, sa tufafi mai zane-zane, mai alamomi, ballantana kuma sa tufafi mai hoto da samarinmu suna sawa. Makaruhi ne malam. Tufafi an fi son ka sa tufafi plain kawai, an gane, wanda ba yi da wani zane-zane, wanda zane-zanen zai iya ɗaukar hankalinka a cikin sallah. Ka yi sallah ɗin, kaga kai haka, to ai idan ka yana kallon kuma tufafin naka, ya kana ganin tufafin yana burge ka saboda kyan tufafin naka, saboda irin alamomin da aka yi mar. Mu'allamin ai alama min alama, yana da zane-zane da roɗi-roɗi. Na fata an gane. Wanda ka duk sanar ka san ka sa tufafi irin wannan mai zane-zane mai kyau, in za ka yi sallah cire shi, ɗauko wanda ka san plain ne ba shi da komai malam, ka sa kayanka, dan yana jawo nutsuwa ne a sallah. Shi kuma rashin sa wancan ɗin yana haifar da samun rashin nutsuwa, ko kamar yadda annabi ya faɗa. Kar ka ce aya ni ba zai ja hankali na ba, ya ja wanda ya ja hankalin wanda ya fi ka tsoron Allah, sai da na rasulullahi, lalle a kiyaye shi yafi. Saboda me? Saboda hadisin sayyida Aisha ta ce annan nabiya, annabi yayi sallah a cikin wani bargo mai zane-zane, shine laha alamun. Fa nazara, ba sai rinka kallon wannan zane-zanen ba. Falan man sarafa, yana gama sallah, kala sai annabi ce izhabu bi khamisati hadhihi, wannan bargo nawa mai zane-zanen nan kuma yiwa da Abi Jahamin, Abi Jaham ne da man ya bashi, kuma yammar da shi, wato ni bi an bijaniyati Abi Jahamin, ku ce ya bani bargon da ba shi da zane-zane. Fa innaha ala hatini anifan an salati. To kai ne ba za ta shagaltar da kai ba, domin ɗazu a sallah da nake sallan nan ta shagaltar da ni, zane-zanen ciki ya ɗau hankali na, ya rinka jan hankali na. An gane, kaga zaka kuma rasa me, zaka rasa hushu'i. An gane. Wa qala, a wata ruwaya ya ce kuntu anzuru ila alamiha, na kasance ina kallon wannan alamomin da aka yi a jiki, zane-zanen da aka yi, ko kuma wani irin kaloli da aka yi. An gane tufafin, ko kuma an yi wani zane-zane, an yi wani kaloli a jikin tufafin, kallon su na ringa yi. Wa ana fi salati, ina sallah, fa akhafu, ina tsoron an taftina ni, kar ta rude ni, kar ta fitine ni. Idan Allah kai ne ba za ta fitine ka ba? Eh, ba da haka yanzu ka sa shadda, an gane, mai aiki, ka san akan yi shadda mai aiki ko irin askataran nan, kuma kaga duk wani zane-zane ne kala-kala, ba kala ɗaya ba ne. In kala ɗaya ne ba lalle ne ja hankalinka ba, kala-kala ne, kaga nan ja, nan baki, kore, shudi. Akwai masu yi mala inda ka san mata. Yanzu ɗan namiji bai halatta ya ringa irin wannan kayayyakin ba. Sai ya ga babban mutum malam ya sa shadda dandakakkiya, amma an mata ado irin adon mata. Da annabi ya ce za a yi ƙarshen duniya, ya ce annabi ya ce za a yi, ya ce ƙarshen duniya mutane za ka ga namiji yana yin ado, alhali mata aka sani da sa kaya na ado, ba namiji ba. Kai kawai ka sa kaya gashi nan plain kawai, ba lalle ne samar wani irin ado ba, amma ya ga an rangada ma ado gaban nan cike da ado malam. An gane inda ka san mace, to irin wannan kaga zai yi jan hankali a sallah. To sa irin wannan a sallah sai a ce makaruhi ne. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ina ganin me ya tsaya a nan ko? Mun yi 10 kenan. Idan Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa sai mu dora, saboda mu dan taba wancan da za mu taba. Sannan ga dan bayani da nake so mu yi akan ainihin Ashura. Bari mu karanta ko da ƙwaya ɗaya ne shi ma a cikin nan din. Na biyar kenan ko? Addu'a ta biyar ko? Ai jiya ɗaya muka yi ko? Addu'a ta biyar ga ta nan. Ana Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, annan nabiyya, ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala ya ce ma min da'awatin, kun ji ko yan wana, babu wata addu'a yad'u bihal abdu da bawa zai yi ta, afdalu, wacce take tafi tafi, kaji ba wata addu'a fiyayya da bawa zai yi ta min ya ce Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fid dunya wal akhirah. Jama'a babu wata fiyayya addu'a da bawa zai yi sama da wannan, saboda duk abin da kake neman tsari a ciki akwai malam. Kalmar mu'afata jama'a, ko kalmar afiyata, Allahumma inni as'aluka al'afiyata fi dunya wal akhirah, akwai wannan ruwayar. Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya, ma nasu da in ka gani a wata ruwaya an ce Allahumma inni as'aluka al'afiyata fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya, ma nasu da malam. Malam ka san abin da wannan kalmar take nufi a mu'afata? Allah tseratar da ni, assalamatu min afatid dunya wal akhirah, kuɓuta daga dukkan kowane irin bala'i na duniya, kuɓuta daga kowane irin bala'i na lahira. Kaji a kalma ɗaya malam, sai yasa tana ga cikin jawami'ar du'a'i. Kaga wannan addu'a ko su dara ɗaya ba ta yi ba.
Dan za ka rubuta ta cikakkiyar sadara katuwa ba ta yi ba malam. Sisa suna daga cikin jawami addu'ai. An gane me kake roƙo? Duk kai dai ka samu kuɓuta ko? Malam ga dafa'i. Ka samu kuɓuta daga dukkan kowane irin bala'i na duniya malam. Haka ba ya ka tsaya ba, Allah tsare ni daga sharrin haɗari akan mota, sharrin haɗari a babur, sharrin haɗari ko a keke, ko gobara, ko faɗawa ruwa, sharrin yan boko haramun, sharrin yan kidnapping. Da Allah ana ganewa? Da Allah wannan ai ka ɗau lokaci ko? Oh, to akwai wani littafi sunansa Ad-Duru'ul Waqiya. Ina jin zai girman wannan. Irin waɗannan abubuwan ake ta jerowa. Allah tsare ni daga sharrin yan boko haramun. Ina jin duk gaba ɗaya fa zai girman wannan fa. Ad-Duru'ul Waqiya fasali fasali bakwai ne a jiki. Abubuwan haka ake ta jerowa kaga malam, ashe duk bid'anci ne. Ashe malam duk jahilci ne malam. An gane kaga wannan kada addu'ar ta ishe ka. Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Ta tattare duk wani bala'i, duk wani bala'i da kake neman tsari da shi na duniya da lahira malam, kana ka roki Allah shine Allah tseratar da ni, Allah kuɓutar da ni, an gane, daga dukkan bala'i duniya da lahira, shine al-mu'afata. Sai sa annabi ya ce babu addu'a fiyayya, babu wata addu'a da bawa fiyayyar addu'a da bawa zai yi sama da wannan. A wata ruwayar Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata, an gane, sai ka hada da wal mu'afatan ma. Na ga ruwayar Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata fi dunya wal akhirah, ko kuma Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah, ko kuma Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Allah ya datar da mu, gobe sai mu dora. Allah ya karɓa, Allah ya sa masa albarka. Jama'a, dangane da azumin Ashura, an gane, annabi ya ce ina sa rai duk wanda ya azumin Ashura to za a yi maka kafarar zunubin shekara guda. To kaga yana da kyau inda hali a yi shi, za ka samu kafarar zunubi na shekara guda. Ƙarshen darajar azumin Ashura ana son a yi tasu'a sannan a yi Ashura ɗin. Idan ka yi Ashura kawai baka yi ainihin taso ba, muna sa ran za ka samu wannan falalar. Amma malamai suka ce ƙarshen darajar falalarsa, daraja daraja ne, shine ka yi tasu'a, ka yi Ashura, ka ƙara da 11 ga wata ma. An gane da kyau ko? Ma'ana ka yi yau kenan, in yau 9 ga wata, an gane, gobe jibi ma ka yi. Suka ce wannan shine ƙarshen falalar wato Ashura, haka aka fi so a yi. An gane, idan kai Ashuran kawai ya yi. Na fata an gane da kyau ko? To sai a kula jama'a, an samu saɓani a wannan yanayi. Wasu suna ganin yau ne ma Ashura din, wasu suna ganin yau tasu'a ne gobe Ashura. Malam, duk wanda kai ɗaya ne, kada ka ce wancan da yayi bai ba, tunda mafi yawa waɗansu sun ce wannan watan yau ne 9 ga watan, wasu mafi yawa sun tafi akan cewa yau kuma shine Ashura din. Duk abu ne na falala, ba na wajibi ba ne. Ballantana ce in ban ba, an gane, ina da sabo a wajen Ubangiji, ban dace ba. Muna sa rai a wajen Ubangiji don shine mai ba da falalar. Duk wanda ya taso a yau da Ashura gobe yana da falalar, wanda ya taso a jiya ya Ashura yau yana da falalar. Ina fata an gane, muna sa rai mala in Allah ya da, dan Allah ne mai bayarwa. An kiyaye da kyau ko? Akwai abubuwa da aka kirkiro har wajen guda 12 da ake cewa ana yin sa a ranar mai, a ranar Ashura, gaba ɗaya ba su inganta ba, ƙwaya ɗaya ne ya inganta a ciki, shine yin azumin. Yin azumi ranar Ashura jama'a shi kaɗai ne ya tabbata, amma abubuwan nan gaba ɗaya ba su inganta ba, zan kawo su ba, ni ma ba zan faɗi su ba. Ina fata an gane. Illa duk wani wanda ya gaya ma wani abu ya ce ai abu kaza ina da falala a ranar Ashura, an gane, bai tabbata ba, bai inganta ba, rabu da shi. An gane, ibadun duk da ka saba na yi da yau da gobe da kake yi, ka ci gaba da yi. Ina fata an gane, ibadun duk da ka saba na yau da gobe da kake yi a kullum, an gane, ranar Ashura in ka zo wata ibada ma da ka ƙara hararo ta wacce ta cancanta a yi ta ko baka taɓa yin ta ba, sai ka ƙara yin ta ranar Ashura, falala ce. Dan Allah ka yi, amma ba dan Ashura ka yi ta ba, ba dan ranar ka yi ta ba. Dan Allah ana ganewa, abubuwa guda 12 ne da suke cewa fi yawmi Ashura ashrun tattasil bi hasanatani wa biha fadlun nuqil. An gane, to sai suka jero su a baiti ɗaya, ba zan jero ba ni ma. Dan Allah ana ganewa, eh, bai tabbata ba, azumin ne kadai ya inganta. Abu na biyu, an gane, akwai masu yin farin ciki ranar Ashura, akwai masu bakin ciki ranar Ashura. Shine muka samo me, muka samo cika ciki da ake yi.
A cika ciki da abinci, an gane, shi yake nuna ma tun talatale, tun talatale ƙasan nan, garin nan, ƙasan nan babu shi'a, ana gaba kuma da shi'a. Shine dalilin da yasa aka ƙere cika ciki. Wai dan me 'yan shi'a suna baƙin ciki ranar Ashura? Sai aka ce to bari a yi a gensin ɗinsu, amma kuma mu rinka yin farin ciki ranar Ashura. To bai halatta a yi raddin ainihin shi'a ko a yi raddin wani abu da jahilci ba. Ina fata an gane ko? Eh, babu inda ya tabbata cewa a yi baƙin ciki ranar Ashura, babu inda ya tabbata a yi farin ciki ranar Ashura. An gane, kawai abin da annabi ya ja hankalinmu a kai mai azumi ranar Ashura din kawai. Rana ce da ta tabbata a tarihi, rana ce da Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Ran da ya biyo shi ɗin nan, Allah ya kifar da Fir'auna cikin wannan ainihin teku, su kuma suka tsira. Saboda haka Yahudawa sai suke azumin wannan rana. Sai annabi ya ce ai mu muka cancanta da Annabi Musa, mu ma ya kamata mu yi farin ciki ne, tseratar da Annabi Musa farin cikin mu ne. Dan Allah ana ganewa. Daga ƙarshe kuma aka mai da azumin ma ya zama wajibi kafin a saukar da azumin farilla na Ramadana. A duk shekara annabi yana yin sa, wajibi ne. Da aka saukar da na farilla sai aka soke shi ya zama sunna. Har yau aka faɗi kuma wannan falala. Dan Allah ana ganewa. Saboda haka yan shi'a suna baƙin ciki, an gane, suna doke-doke, suna farin, suna baƙin ciki, suna kuka. A ranar aka dace, aka samu dacewa da kashe sayyidina Husaini. An gane, to mu ba inda aka ce mai kuka, dan da za mu yi da mun yi kukan baƙin cikin ranar Litinin mutuwar sayyidina Rasulullahi, da shi ya fi cancanta duk Litinin mai ta kuka da ranar Litinin annabi ya rasu, kuma ranar Litinin aka haifar. An gane ta, saboda haka duk ba a sunnanta mana farin ciki ko baƙin ciki ba. To mu kuma an gane waɗanda ba 'yan shi'a ba sai suke ƙoƙarin, tunda su suna baƙin ciki, mu bari mu farin ciki. Sai su abinci mai kyau, an gane, a yi kamai da shi kamar ranar sallah, a rinka cin abinci ana cika ciki ana menene, har a ƙirƙiro bayanai da ƙarya da ake wa annabi, in baka cika cikin ka ba za a cika ma da wutar jahannama, wai dan dai a gensan ɗin shi'a. Dan Allah ana ganewa. Saboda haka duk ba a yi. Abin da ya tabbata ya inganta hadisi ne sahihi ingantacce da annabi ya ce ina sa ran duk wanda ya zama ranar Ashura Allah zai maka fara zunubin shekara guda, sai a yi. Shi kenan abin da ake yi. Da Allah ana ganewa. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarinmu, Allah ya gafarta mana. Wannan littafi a hutu na siya ne, to na manta ban sanar da ku shi ba saboda ƙoƙari ne na yada ilimi. Shi ma wannan alfuruqul lughawiyya ne, ina da shi, amma abin da yasa na ƙara siyan wannan din saboda na ga an mata haƙiƙi, wani ne ya magister. To in aka ce an ɗan wani malami ya ɗan wani littafi ya je ya yi masters a kansa, ana samun ƙaruwa. To kuma ƙaruwar shi malamin da ya yi littafin daman ainihin ba mu'tazile ne. To shi kuma furuqul lughawiyya yana da muhimmanci. Kaga kalma a larabci wajen guda biyar duk a ce ma'anarsu ɗaya ba ma'anarsu ɗaya ba, suna da bambanci. Mu ne da Hausa sai mu ta fasarawa iri ɗaya. Ina fata an gane. To yayi ƙoƙarin duk kalmomin nan guda uku, guda huɗu, guda biyar zai kawo masu kuma ya gaya ma bambancin da yake tsakaninsu. Saboda in ka zo karatu ka rinka gane alƙur'ani, ka rinka gane hadisan annabi, ka rinka fahimtar su, ka rinka wa jama'a bayanin irin yadda Allah yake so, irin yadda annabi yake so. Da Allah ana ganewa. Kaga littafin yana da buƙatu irinsa. Har shi ya ja zindiƙin nan ko wanda ya ci mutuncin sayyidina Rasulullahi da sabon annabi, ko ya fassara alhaja da shahawa. To da irin nan zai kawo ma haja da shahawa da bambanci malam. Ai shi ya ja shi dan na dan ji daga irin da ya zo fassarar da yake cewa ya biya wa matan nan buƙata. An gane ko, sai ya fassara akan buƙata ta sha'awa ce, wai yayi lalata da ita, wai iyazu billahi. Kaga rashin sanin irin wannan ne wata ila, tare da cewa shi ba muna buƙa muna tunanin wai bai sani ba ne, a'a da gayya ne shi, da gayya ne. Amma dai dukkan a matsayinka na ɗalibin ilimi zaka zo karatu irin wannan kaga an ce faqada hajataha, faqada shahawataha, kaga da bambanci. In an ce haja, buƙatuwa ta rayuwa, na zo ina da buƙatar wata ila ko da Allah taimaka min da talauci ya dame ni, ko taimaka min da wani abinci, ko taimaka min da Allah wani ɗan taimako dai, buƙatu na rayuwa ba buƙata ta sha'awar jima'i ba. To a nan ake amfani da kalmar haja. Duk inda ka ji an ce sha'awa kuwa, kai tsaye wannan sha'awa ce ta biyan buƙatar jima'i. Dan Allah ana ganewa. Wannan littafin zaka ƙaru da shi a na irin wannan. To abin da yasa na sai wannan din, taƙiƙin da suka yi, akwai inda yake zuwa sai ya kawo maganganunsa na mu'tazilanci. Kaga da buƙatuwar a tace mana wannan gurin, a nusatar da kai a ce to nan kuma kakkarodo mu'tazilanci ne, to za su sauka ƙasa. Shine hikimar yin taƙiƙin da suka ɗauka suka yi taƙiƙi a kai. Malamai ne guda biyu, ka gansu daktoci guda biyu.
Ina fata ana gane da kyau ko? Sai su sauka su ce to wannan kalma da ya kawo, dan sai ya ƙoƙarin soko, sai yasa irin waɗannan ba a san karantawa kai tsaye in ba a gaban malami ba. Da Allah ana ganewa, in dai ka san wani ba mu'tazile ne yayi wanda ba shi da aqida gangariya ta Ahlus sunna, to bai halatta ka ringa zuwa ka ɗauka karatu wajen sa ba, dan zai iya batar da kai. Littafin sa bai halatta ka ɗauka kai tsaye ka ringa karantawa ba, sai kana da wanda zai ringa nusatar da kai. Dan Allah, to alhamdulillah sun nusatar da mu a ciki. Kaga ƙasan nan za su sauka ce ka kiyaye magana kaza, maganan nan da ya faɗa mu'tazilanci ne. Dan Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Wannan ma a hutu na saye shi, shi ma risala ce ta magister. An gane Khalid Mahmud al-Juhani, wanda ɗalibin Wahid bin Abdulsalam Bali ne, yana nan da shi da su Wahid Abdulsalam Bali suna dandaken littattafan fiqhu, su ne musu karatu, su ne musu sharhi. An gane, Allah ya raya mana su. To ya ɗau wannan, ya ɗau ihtiyaratul fiqhiyya na Imam Abi Bakr Muhammad bin Ibrahim ibn al-Munzir, wanda a cikin malamai ba malamin da ya fi shi sanin fiqhu. Wannan malamin an yi ittifaqi malam, an gane. To ya ɗau ihtiyaratul fiqhiyya da yayi fi ahkamil usra, yana da kyan gaske dangane da abin da ya shafi iyali, zamantakewa da matarka, zamantakewa da iyali, abin da ya shafi aure kawai. To shi ya ɗau irin abin da wannan babban malami namu ya zaɓa, sai ya risala a kai. An gane, shi ne sai ya thesis a kai, ya yi magister, ya yi masters ɗinsa a kai. Gaskiya littafin yana da kyan gaske, za ka ƙaru sosai kuwa, domin an zazzaga ilimi na fiƙihu. Don Allah ana ganewa, an bayanin fiƙihu sosai kuma dangane da usra, hususan mu da muke da iyali, kai da kake da iyali, kai da za ka yi iyali, kaga wannan abu ne wanda za ka ƙaru. Kuma na ga waɗansu ƙaruwa, na ga wasu fatoyi dangane da ainihin ɓangaren aure, wallahi ban taɓa ganin su bari ma na gan su a nan wajen. To kaga yana da kyau, yasa na ce bari nuna mana dan yaɗa ilimi. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Dan haka na so kai magana ko?
Eh malam, akwai bawan Allah da muke karatu da shi gashi can. A hutun nan mai ɗakinsa ta rasu.
To Allah ya ji kanta.
Gashi can yana.
Wannan bawan Allah?
Eh, na gaba can bango.
To kenan. Ah, Malam Awwal, matarka ta rasu, amma ko ka gaya min wace din, waccan din ko wannan din da sabuwar?
Malam Auwal.
Eh, waccan din. La ilaha illallah. Allah ya ji kanta, Allah ya tausaya mata. Amma baka gaya min ba, ko a waya yanzu sai ka bugo ka gaya min malam. Eh, da daina irin haka, ko ana hutun ai akwai waya, an ci gaba, sai ya gaya mun. Misali ni nake da in wani waɗansu ma ya gaggaya musu. An gane? Eh, ko kwanaki ana ganka akan hanya na shige ka, kaga ban mata ziya ba. Eh, Allah ya jiganta, Allah ya tausaya mata, Allah ya baka haƙuri. Eh, Allah ya baka haƙuri. Eh, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ubangiji, kaga halin da muke ciki a Najeriya, Allah ka mana ɗauki. Ubangiji, kaga halin da muke ciki a Najeriya, kai mana afuwa, Allah ka mana ɗauki. Allah, kaga yadda ake cin zarafin mu, kaga yadda aka karkashe mu saboda an raina mu, an wulaƙanta mu. Ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Ubangiji, ka shirintar da shugabanninmu. Ubangiji, ka jawo hankalinsu, ka sa musu tausayin mu da jin kanmu, mu kuma ka sa mana ainihin biyayya a gare su, ka hore mana biyayya a gare ka. Allah ka hana mu sabanka, Allah ka hana mu sabanka, Allah ka yarda da mu, Allah ka yi haƙuri, Allah kai mai haƙuri ne, Allah ka yi haƙuri, Allah mai haƙuri ne kai, mai tausayi ne kai, mai jin ƙai ne kai. Allah, ga halin da muke ciki, Allah, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin da rahamarsa.